Kai Ahlus Sunna, kai kake da gindin zama a Najeriya. Kun san me? Kasantuwar Abubakar Gumi tsohon alkali ne, shi ya fara da'awar Ahlus Sunna a nan ƙasar. Rediyo Najeriya Kaduna ta shekara 30 tana sawa kyauta. Ya nuna gaskiyar aƙidar, ya nuna officially aƙidar tamu an yarda da ita. Har Abubakar Gumi ya mutu yana karɓan fanco na gwamnatin ƙasar, kuma an san irin aƙidar shi. Sannan duk abin da ya taso a ƙasar na addini yana da rai, sai gwamnati ta tura shi. Kun tuna lokacin da rikicin Isma'il Idris ya taso, a matsayin soja ya kawo wani karatu, ya kawo wani aƙida ba a san shi ba. Wa aka tura? Abubakar Gumi aka tura ya je binciki wannan. Kenan su Abubakar Gumi su aka sani, to aƙidar su aka sani. Mun tashi muna raya wannan aƙida, kuma sai mu ɓoye kanmu. To amma ba mu san tarihin kanmu ba. Da haka sai a je wurin taro kawai sai ga wasu Sharif Saleh, wai su Ɗahir Bauchi su ne manya a wurin taro. Wai ga malaman ƙungiya irin su wannan shi Baban Tini sun koma suna durƙusa musu, suna yi musu abubuwan 'yan ɗariƙa. Saboda mai? Saboda suna son a ba su seat a cikin majalisa ta Jama'atu Nasrul Islam, ko kuma a recognize nasu, su kuma za su kai su zuwa ga gwamnati, saboda su waɗannan su ne wa gwamnati addu'a da sauransu. Wallahi bai kamata a yaudare mu ba jama'a, dole mu tsayu da kanmu. Amma da'awar mu tana da tushe, ba mu da dalilin da za mu ɓoye da'awar mu a ƙasar nan. Duk inda muka je wallahi mu bayyana mu ne su kaza, mu ne 'ya'yan Abubakar Gumi, sai mu faɗa haka, mu ne 'yan Izala, mu faɗa. A faɗa mana menene illar Abubakar Gumi officially, a faɗa mana menene illar Izala. To mu 'yan Izala ne, kuma mu 'ya'ya mu wa'azin Abubakar Gumi muke yi, ba ma yin na ɗariƙa, sai mu faɗa. To amma sai kaga wai an je wai wurin wa'azi, wai malamin Izala ya je ya siyo carbi, wai ya zo ya riƙe carbi saboda ya ga duk 'yan ɗariƙa a wurin kowa da carbi, wai shi ma ya saje da su. Mana mu da'awar mu kullum sai tana bin ƙarƙashin ƙasa. Wala dole ne mu tashi mu yaɗa da'awar mu jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Bari mu samu gaba da za mu nan.